Akwai abin da yake bani mamaki. Namiji ne, subhanallah, zai fita ya je sha wahala wurin aiki, wurin kasuwa, wurin ayya business dai haka. Idan ya tafi, ya tafi da wannan wahalan, maimakon in ya dawo gida ya samu peace, a'a. Wayansu matan sai suna jira the same wahalan da ka je ka sha, ka je ka nemo mata abin da za ta ci. The same energy za ka zo ka ƙara ba da wurin neman ta wurin kwanciya. Because wayansu mata da yawa suna ganin kasara ne wai su neme ka, in baka neme su ba su taɓa neman ka ba. Maimakon ka dawo a gajiye, mace ka dawo gida ka kalle ta, kaga ta yi shigan jin wanda zai sa ka ji daɗi, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ko kuma ta yi wani shiga dai na jawo hankali, ko kuma kafin ka dawo ana maka wani maganganu na jawo hankali, na kwantar da hankali, na nuna maka cewa ana so a faranta maka rai a kowane siga, walau wurin tafiya ne, wurin magana ne, wurin taɓa ka ne, wurin ai ya jawo maka hankali dai, wanda za ka ji cewa hankalinka ya kwanta, baka gajiyan ka ɗan fara jin ya sake ka, har ma ya ga cewa an yi maka wa'insu abubuwa na jawo hankali wanda zai sa ka ji cewa you are, you know, ka ji kana so wannan harkati na iyalai da sauransu, a tada maka da hankali da sauran ire-iren irin abu haka yi makamancin haka. Lala wayansu matan da yawa tun ba matan Hausawa ba, sai ka ga suna su ba za su iya ba. Amma nuna maka alama ma a'a ba za a iya ba, sai kai ne fa za ka zo ka gama shan wannan wahalan, ka zo gida kuma kana shan wahalan kana so a faranta maka. Does that make sense? Ne ban ga wani abun hankali a cikin wannan abun ba. Mata, dan Allah dan Annabi ku dinga gyarawa. Bai zai yiwu maza su je su gama shan wahalan su, su dawo an ajiye ku, maimakon ya ajiye ki ya dawo ya ji daɗi, ya ganki ki faranta mishi, kin dafa mishi abinci mai daɗi, kanshi ya baɗe gida, kina tafiya yana kallon ki, yana jin daɗi, maganan ki yana jin daɗin shi, kina, kuma ya dawo gida ya ganki yarkace kace gidan ma wani zubin ma gidan ma ba a gyara shi, inda zai kwanta ma ba a gyara shi yadda ya kamata ba, kwanan da zai ci abinci ma, subhanallah, wani zubin ma kwanan da za a samu agolan gida ko almajirin gida ma baka bambance shi da kwanan mai gida. Mata, sai kun gyara irin wannan abu. Ba zai yi a ce maza namiji ya je ya gama shan wahala ya dawo wai shi zai zo ya neme ki ba. Me yasa zai neme ki? Me yasa ke ba za ki neme shi ba? I see no reason dan ke kin ki neman kin, dan ke kin nemi namiji ko kin jawo hankalin shi, kin nuna mishi ga abin da kike buƙata, ko kuma kina so ki mishi dan ki faranta mishi rai da sauransu. Ba na tunanin akwai problem a cikin wannan. Ba na tunanin wani big deal, wani kin zubar da mutuncin ko kina ƙoƙarin ki kankaro girma da sauransu. A aure I don't think there is anything na zubar da mutunci ko na kankaro, na rashin kankaro girma da sauransu. Mata, wallahi babu abin da namiji yake so kamar mace. I bet you, babu abin da namiji yake so a duk duniya in ka cire mishi mace, saboda duk wani abin da yake yi dan mace ne yake yi. Duk rayuwar namiji dan saboda mace yake yin shi, saboda kulawa da mu duka, saboda mu ma su ne abokanan rayuwar, su ne za su kula da mu. So kaga duk wani abin da namiji zai yi saboda mace yake yin shi. Namiji idan cikin shi ne kawai zai iya yin rayuwa, amma namiji zai iya yana neman kuɗi, ya cika burin shi in yayi kuɗi ya auro galleliyan mace, ya yi kaza, mace mai kaza yake so, mace namiji kenan. To amma kuma macen kuma ya zo ya aure ki, kuma ya zo ya zama cewa bai samu abin da yake so ba. Gaskiya mata, sai kun gyara tsakani da Allah. Ku bar maza su je shan wahalan su a wurin aiki, idan sun dawo tsakani da Allah a musu yanda suke so, a kula da su. Wani ma ya dawo da stress da bacin rai, in ya kalle ki yanayin shigar da kika yi, wallahi wani murmushi bai san lokacin da zuciyar shi zai kwanta ya wani murmushi ba. In ya kalli girkin ki, kanshin shi da sauransu, tarere, wanka, waye da sauransu, wani daɗi zai ci. Subhanallah, amma mace sai ki, Allah ya samu dace.